Ƙasan Iran ta gargaɗi ƙasan Ingila, ta gargaɗe ta, ta ce ba da sansanin sojanta ko kuma bayanan sirri ko kuma kayayyakin faɗa wa ƙasan Amerika ko kuma ba da sojojinta, to it mean cewa ta shiga wannan faɗa. Ta gargaɗe ta cewa ita kuma daga yanzu in dai ta yadda ta ba da sansanin sojanta, ta ba da kayayyakin faɗa ko kuma wani bayanan sirri wa ƙasan Amerika, to su fa za su kai hari direct zuwa ƙasan Ingila. Ta gargaɗe ta ne, ta ce duk wani ƙasa da ya bari aka yi launchpad daga ƙasan shi zuwa ƙasan Iran, to it mean cewa he is not neutral, kuma tabbas za su yi ramako. Waton a haka yaƙin duniya ya fara. Yaƙin duniya ya fara shi ne wayannan ƙasan suna ba da bayanan sirri, wayannan suna ba da sansanin soja, wayannan suna ba da sojoji, wayannan suna ba da. A haka yaƙi na yanki yake komawa yaƙi na ƙasa da ƙasa, daga yaƙi na ƙasa da ƙasa yake komawa global war, yake komawa yaƙin duniya. Wannan shine maganan gaskiya. Yanzu kun ga cewa yaƙin ya fara ne daga Isra'ila suna yaƙan ƙasan Iran, sun fara yaƙan ƙasan Iran, Iran ta mai da martani, suka fara yaƙan juna. Amerika sai ta shigo wannan faɗan. Amerika sai suka fara da ƙasan Isra'ila da Amerika suke yaƙan mai ƙasan Iran. Bayan sun fara a hankali a hankali, sai yaƙin yanzu kuma ya fara zama ƙasan Faransa sai suke taimakon su da kayayyakin faɗa, wato suna taimakon ƙasar Amerika but indirectly, ba directly ba, suna taimakon su da kayayyakin faɗa da kuɗi da wayansu taimako. Har ma Faransa ta zo ta taimake su da sansanin soja. Ƙasan Iran ta fito ta yi warning ɗin ƙasan Faransa, idan ta bada sansanin sojanta, to tabbas ita ma ta shiga wannan faɗan, ta ja baya. Ingila ma haka, a lokacin former Prime Minister ƙasar Ingila Keir Starmer, shi ma ya yi yunƙurin zai bada sansanin sojan shi, ƙasar Iran ta yi gargaɗin shi, sai ya ƙi badawa. Sai sabon Prime Minister ƙasar Ingila wanda ake kiran shi Andy Burnham, shi ne ya zo ya approving, ya ce ya approving cewa zai ba da sansanin sojansa wa ƙasan Amerika su yi amfani da shi a ƙasan Cyprus. Wannan ya sa IRGC, Islamic Republic Guard Corps of Iran, sun fito fili sun yi bayani wa United Kingdom, suka ce musu idan suka yi amfani, suka yadda suka ba da bayanan sirri ko suka ba da logistic, military logistic support, wato kayayyakin faɗa suka bada, ko kuma wani bayanan sirri, ko kuma suka ba da sansanin sojansu, ko kuma airspace suka ce suka ba wa ƙasan America, it mean cewa now sun shiga wannan faɗan. It mean allow your country to be used against another country, kai ma ka shiga faɗan. Ka bar ƙasanka a yi amfani da sararin samaniya ko sansanin soja, ko kuma ka ba da taimako na bayanan sirri ko kuma kayayyakin faɗa, kai ma dumu-dumu ka shiga wannan faɗa. To Allah ya tsine wanda ya tada faɗa fitina. Kun ga yanzu faɗan nan ya fara ne tsakanin ƙasan Isra'ila da Iran, ya zo ya fara Amerika, Isra'ila da Iran. Yanzu kuma Ingila sun shiga, even though ba directly ba, amma sun ce za su ba da sojojinsu, sun ce za su ba da 6% na sojojinsu. Gashi kuma Bulgaria sun ce za su ba da sansanin sojansu. A hankali ne abun yake komawa, yake komawa faɗan duniya, yake komawa daga faɗan ƙasa da ƙasa ya koma faɗan yanki gaba ɗaya, that is Middle East, yankin Gabas ta Tsakiya. Yanzu kuma a hankali zai koma international war, that is global war. Yanzu kun ga Ingila ta ba da sansanin sojanta. Idan Iran ta yi shiru, kafin ka ce wani abu sai France ita ma ta bada, sai NATO ta bada, kafin ka ce wani sai a yi ƙawanya wa ƙasan Iran. Abin da Iran ta yi, ta yi daidai. Kun ga yanzu Ukraine ta kai hari, ta yi sinking ɗin babban jirgi cargo ship, commercial ship na ƙasan Iran, wanda ya sa Iran suka fito fili suka ce ba za su bar shi ya tafi a banza ba, su ma za su kai hari. Sun yi bayani wa ƙasan Ukraine cewa ba makamai suka ɗauka ba, jirgi ne na kasuwanci. Sun kashe musu matuƙin jirgi ƙwaya ɗaya, saura sun jikkata. Sun ce za su yi ramako, wanda tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Ukraine bai wuce 2000 km ba, suna da missile da za su iya harbawa. Shi su ma ƙasan Ukraine sun fito sun ce idan Iran ta yi amfani da missile, su kuma za su yi amfani da drones mai dogon zango wanda zai je ƙasan Iran. To me kuke gani da me za ku ce dangane da yanzu faɗan nan da yake faruwa, wanda faɗan yanki ne na Gabas ta Tsakiya, yanzu yana so ya zama faɗa na duniya gaba ɗaya, tunda yanzu Ingila ta ce za ta ba da taimakon soja, za ta kuma ba da sansanin sojanta, wayansu ƙasashen Turai suna ba da bayanan sirri, suna taimakon Amerika wurin an gani an yi nasara a ƙasar Iran? Me za ku ce? Sai na ji ku a comment section.